Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Jama'ar wannan channel mai albarka, wato Hikima TV, ina muku barka da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa a wannan channel ta mai albarka ta Hikima TV. Da fatan za ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi, insha Allahu, wani ɗan taƙaitaccen bayani ne akan wani abu wanda ya kamata mu sanar da kowa da kowa a wannan channel. Muddin mutum yana mu'amala da banki, to ya kamata a ce ya san da wannan abu. Wato wani babban abu ne ya fito daga can Central Bank, wata gudunmawa ce ko in ce taimako da aka nemo aka samo shi, suka fito da shi domin mu tsare dukiyoyinmu idan muna amfani da banki kowane iri ne. Wato kasancewar yanda abubuwa suke faruwa, wani lokacin sai ka samu wayarka ta faɗi, ko kuma an sace maka wayarka, ko kuma ATM ɗinka ya faɗi, ko kuma an sace maka ATM ɗinka da sauransu, musamman ko an san PIN ɗinka. To idan irin waɗannan suka faɗi, ana jin tsoro, musamman waya idan ta faɗi, wani yana tsoron kada a je a shiga account ɗinsa ko a yi transfer kuɗi ko dai a yi wani abun, duk da dai yana wuya ba a san password ɗinka ba a yi transfer. To amma kasancewar abubuwa na kimiyya sake gaba suke yi, to ba mamaki idan har wayar taka tana nan da layin naka, ko kuma za ma ta iyo wayar taka da layin naka, a je a cire ma kuɗi idan wayarka ta faɗi ko wani abu. To wannan dai ba dogon bayani za mu yi ba, ɗan taƙaitacce ne. Saboda haka abin da muke so, da zarar kun gama saurara, ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana, domin wannan abu ne na taimako wanda zai taimaka mana. Maƙasudin yin wannan abu shine ga waɗanda wayarsu take faɗuwa ko kuma MTI wannan ko kuma wallet ko ATM ɗinsu ya faɗi. To idan ya faɗi sai su rasa yanda za su yi. To idan irin wannan abu ya faru, to da zarar akwai wasu lambobi da zan nuna muku su a yanzu, kuma zan danna su za ku gani. To da zarar wannan abu ya faru, to kai tsaye za ku ga an tura muku, an tsayar da harkokin cire kuɗi. Wato idan ka yi amfani da wannan hanyar, to za ka ga an dakatar da cire kuɗi, babu dama, za a rufe account ɗin naka na wasu lokaci. Wato za a tsayar da shi, ba zai yi amfani ba har sai lokacin da ka je ka tuntuɓi bankinka, idan har ka yi amfani da wannan. Kun ga kenan idan layin ka ya faɗi ko kuma idan wayarka ta faɗi ko aka sace, to kai tsaye za ka iya aron kowace waya, sai ka danna wannan lambobi. Da zarar ka danna, to fa za a tsayar da account ɗin naka. Saboda haka wannan abin yanda yake aiki akan kowace waya. Misali yanzu aka ce wayarka ta faɗi ko an sace ma waya, ba fata muke ba, mun misali ne, aka sace ma ko ta faɗi, to za ka iya karɓan ko ma wayar waye ne, sai ka danna wannan lambobi. Da zarar ka danna, za su nuno maka ka saka account number ka, sai ka saka account number ka. Za su ce maka za su tsayar da ciran kuɗi ko wani abin a cikin wannan account number da ka sa. Saboda haka idan ka amince, to sai ka danna yes, idan baka amince ba sai ka danna no. To idan ka amince, to shikenan, daga wannan lokacin za a tsayar da account. Ko da an sace wayar taka ko layin naka, to idan an je cire kuɗi fa ba zai cire ba sakamakon an tsayar da shi. Da haka yanzu bari mu je mu nuna muku yadda abin yake. Da farko sai ku shiga duk wayar da kuka karɓa, misali wayar taku an sace, sai ko layin naku ya faɗi, ko ATM ɗin ko wani abin naku dai na bankin ya faɗi, ko wayar da layin naku yake kai ya faɗi, to sai ku karɓi kowace waya ce, kuma kowane irin SIM ne a ciki, MTN ne, Etisalat ne, Glo, Nine Mobile da sauransu, ko ma wani irin layi ne a kai, to zai babu matsala. Sai ku karɓi wayar, sai ku shiga wajen gun danna lambobi, sai ku danna kamar haka: *966*911, sai ku danna hash. Kowane layi ne a ciki, na gaya muku, ba wai sai wayar ku ba, kowace waya za ku iya karɓa, sai ku danna. Kuma kowane irin layi ne, MTN, Etisalat, kowane layi ne na Najeriya, to za ku yi amfani da shi. Bayan kun yi haka, sai ku danna colon, sai ku zaɓi SIM ko SIM ko SIM, to duk wanda kuka zaɓa dai zai yi. To bari ku ga abin da zai nuna. Za ta yi searching. To kun ga abin da ta nuna. Aka sa easy banking, suka ce stop debit transaction, wato za a tsayar da dukkanin transaction ɗinka.
Idan har ka sa account number. Saboda haka ni yanzu ba tsayarwa zan yi ba, na yi misali ne domin ku gani, kuma ban ce ku yi ba, amma idan matsala ta faru to sai ku yi hakan. Idan ka sa account number taka anan, misali ka rubuta account number taka a wannan wurin, sai ka danna sending, to za su tsayar da shi daga can ainihin CBN ɗin, to za su yi linkin inda za a tsayar da account ɗin naka. Sun san matsala ce ta faru, shi yasa aka tsayar. Saboda haka za su tsayar da account ɗin naka daga ciran kuɗi, ba za a yi transaction ba, ba za a tura kuɗi ba, sannan kuma ba a ciri kuɗi ba. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan nuna muku. Kada ku manta lambar *966*911, sai ku danna hash. Bayan kun danna, sai ku danna call. Yanzu zan yi a SIM 2, tunda kun ga na yi a SIM 1, saboda nuna muku kowane layi ma zai iyo. Kun ga na yi a SIM 2, na yi a SIM 1, yanzu kun ga na yi a SIM 2, shi ma ga nan suka faɗi haka. To da zarar na sa na danna sending, to za su nuna min eh na yadda in cire kuɗin, ai in tsayar da ciran kuɗi ko tura kuɗi. Zan ce eh na yadda, shikenan sai su tsayar da account ɗin nawa. Kun ga kenan idan wayata ta faɗi ko aka sace min waya, to babu yanda za a ciri kuɗi, ko da an cira ba zai cira ba, bankin ka ba su bari a cira ba. Da haka sai ka garzaya ya kai sauri ka samu damar da aka je ka banki, sai ka faɗa musu, ka musu bayani. Su kuma daga nan sai ka je in layi za su saya ma, in wata namba za su saya ma, in swapping za ka yi ka dawo aiki da layin ka, duk ma dai abin da ka yi to yayi. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata a ce mun tura shi domin wasu su amfana. Saboda haka yana da kyau ku tura shi zuwa wasu domin su amfana, saboda abu ne da yake da mahimmanci, kuma yana da kyau a ce kowa da kowa ya san wannan, domin abu ne mai amfani kuma za ta iya faruwa akan kowa da kowa, ba dole wai sai akan ka ba ko a kaina ko akan wani, akan kowa da kowa za ta iya faruwa. Da haka sai mu taimaka mu tura kowa, mutane su ɗan sassani, saboda a yi amfani da shi, musamman a wannan lokaci da ake yawan sace-sacen waya. To kaga da zarar an sace ma waya, wani lokaci idan aka sace ma waya za ta iya aje a yi ƙoƙari a hau account ɗinka na banki ko kuma amma da wani abun, ko idan layin ko ATM ka ko wani abun naka ya faɗi, to za ka iya haka. Amma yayin da ka nemi abin ka ka rasa, ko aka sace ko ta faɗi ko wani abun dai daban, to kai tsaye sai ka danna lambobin nan. Da zarar ka danna lambobin nan, to za a dakatar da komai da za a yi amfani account ɗin naka, misali ciran kuɗi, misali tura kuɗi, to za a dakatar da shi. Idan an dakatar da shi, to ba za a yi amfani ba. To kaga sai daga lokacin sai ka tuntuɓi bankin ka, sai ka taka ka je bankin ka. Idan ka je bankin ka, kaga sai ka musu bayani. Daga nan su kuma za ka ga sun buɗe maka account ɗin naka ya dawo lafiya ƙalau. Saboda haka lambobin kamar dai yadda nake faɗa, kada in sake, kada a zo daga baya ban faɗi lambobin ko ba a riƙe ba. Za ka danna star, sai ka danna 9, sai 66, sai kuma ka ƙara danna star kamar da yadda kuke gani, sai ka sake danna 9, sai ka danna 11, sai kuma ka danna hash. Kuma na gaya muku akan kowane layi zai yi. Misali wannan wayar ba tawa ba ce, wannan an ɗauke wayata, to sai yanzu in karɓi wannan wayar, to zan danna wannan ne. In ta nuno min zaɓi SIM 1 ko SIM 2, in MTN ne ko ma wani irin layi dai, to sai ka danna dai kamar dai yadda na faɗa a baya kenan. In ka danna za ta nuno maka nan, to sai ka saka account number ka za ka saka. Idan ka sa account number ka, to za su tsayar da transaction da kuma debited ciran kuɗi kenan. To wannan dai shine a ɗan taƙaice, da fatan kun fahimci wannan darasin kuma kun ji daɗin wannan darasin. Ƙarshen wannan darasin kenan. Da fatan za ku taimaka ku tuttura wasu domin su amfana. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a kowane lokaci, sannan ku danna subscribe idan ka san baka yi subscribe ba. Haka zalika ku danna ƙararrawar sanarwa.